Uwa, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo namu, wanda a yau mun ɗauko muku wani application wanda zai taimaka muku. To amma muna roƙonku, ga wanda ya zamo baƙo a wannan tashar, ya daure ya je ya yi mana subscribing. Bayan ya yi mana subscribing, sannan sai ya taɓa kan alamar ƙararrawa, yadda daga zarar mun saki wani sabon bidiyon za a sanar da ku. Kada ku manta da like da kuma share a sauran kafafen sada zumunta da muke yi. Mun gode. Wannan application yana aiki ne ɓangaren audio, ɓangaren audio kaɗai, ba bidiyo ba. Ɓangaren audio ne yake da amfani. Ta nan za ka je ka ƙara saurin waƙar da kake so, ma'ana dai kamar remix ne. Sannan kuma za ka iya rage gudunta, ya zamanto speed ɗinta yana fita a hankali kamar yadda ka ɓangaren yadda zai baka sha'awa ko kuma zai nishaɗantar da kai. Ya danganta ga yanayin yadda kake son ita kanta waƙar da kake playing ta yi. Don haka muna roƙon ku dai ba gaji ba, ku daure, waɗanda ba su yi mana subscribing ɗin nan ba su je ƙasa su taɓa mana alamar nan ta ƙararrawa, yadda daga zarar mun saki sabon bidiyo za a yi karaf a haɗu. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye domin mu je ku ga yadda za a aiwatar da aikin. Kuma idan ka fara kallon wannan bidiyon, ka daure ka je ƙarshe, yadda za ka ga duk abubuwan da muka daidaita ko muka shirya, yadda kai ma za ka iya yi da kanka. Mun gode, mu shiga cikin bidiyo.
‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda dai muke shan faɗa muku, a yau darasin namu ɗan takaitacce ne, ba za mu sake bidiyon namu ya yi tsayi ba insha Allah. Da farko dai za ka shiga application ɗinka na Play Store. Bayan ka shiga application ɗinka na Play Store, sai ka yi danna gurin searching domin ka rubuta Audipo. Sunan shi wannan application kenan da za mu yi amfani da shi, Audipo. So mu already muna da shi, sai mu taɓa kan shi haka. Bayan mun shigo kan shi haka, za mu danna nan gurin da aka yi alama ta wani application aka ai application file. So bayan mun shigo nan gurin waƙoƙinka, za ka shiga gurin waƙoƙin da suke, za ka zaɓi a dukkanin wata waƙa da kake buƙata. Eh, duka wata waƙa da kake buƙata za ka ɗauka. Yanzu misali bari in ɗauka wannan a Ɗanladi Fadar So Tohon Rai, bari in taɓa ta haka. Kun ji a yadda ta tafi. To ba haka nake son ta ba. Ga wani guri nan za ku ga a arrow yana nuna ta, ma'ana kibiya tana nuna ta, sai ka taɓa kai haka. In ka taɓa, ka ga yadda take. To bari in mai da ita normal.
Ya sanya kukan zuciya da ayoyin kan ƙauna, shakuwa mun yi da juna.
Yanzu wannan shine yadda take normal kenan. To idan ina so, duk za ku ga ga wani gida gida na wani akwati a wani inbox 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 inbox, za ku gan su ga su nan guda shida a jere, uku uku a saiti, uku a saiti. Za ku gani in kuma kun bi ta tsayi ta a tsayin su, za ku ga biyu biyu ne gida uku. To shi a nan gurin nan ne gurin saisaitawa. Akwai gun da za ka taɓa ta ƙara gudu sosai, akwai gun da kuma da za ka taɓa ta rage, ta yi slow. Misali yanzu bari in ɗauki ɗaya a na ƙasa, sai in ɗauki wannan gun da aka sa 1.25 ɗin nan. Bari ku ji, kun ji yadda ta tafi yanzu. In ina so kuma wannan wajen gurin kamar na danna volume haka, zan iya kama kanshi sai in ja shi haka. Kun ji? Kun ga in kuka duba ai za ku ga yanzu gashi na ja shi. Kun gani? To ba za ta yi daɗi ba. Kun gani? To nan in kana so sai ka ƙara danna wani gurin. Kun gani? Ka gani? To wannan kenan. Sannan kuma in kana so ta tafi da slow, sai ka danna wannan 0.50 ɗin nan. Ka gani? Ka gani na ɗan jawo slow ɗin. To haka in nan ma in kana so za ka danna a 0.75 ɗin nan.
Yanzu misali, kun gani? To dama already jawo da na yi a shi yake. So in ina so sai ka sa 1.00 kenan. Kaga ya dawo normal kenan. So ta nan gurin za ka saisaita waƙoƙin kamar yadda suke. Yanzu nan ma za ka ga wani guri da aka sa a for music. So wannan for music ɗin wani saiti ne wanda za ka ce gashi nan for speech, yadda muryar abin nan ɗin za ta fita. Yanzu idan na taɓa haka, ka ji yadda ita kuma ta ɗan koma murya, sound quality ko. To can kuma sama gashi nan an ce pitch setting, ka gani? Ma'ana yanayin yadda sautin nata zai fita da daɗi. To bari in sa 1 kenan. Ka ji? Ya ka ji? A haka ma za ka ji ta canza. Za ka ji da muryar ta canza, ta baro waccan ta dawo ƴar ƙarama mai daɗi. To a haka za ka yi ta canza a yanzu kamar wannan misali. Ka ji? Kun ji yadda ta ƙara canzawa. To yanzu da zan ƙara number uku plus two plus three ɗin nan, to za ku ƙara jin muryar ta ƙara canzawa ne. In ka so za ka ja, in ka so kuma za wannan plus ɗin shi za ka danna. Yanzu misali bari in danna plus ɗin ku gani. Kun ji? To haka za ka yi ta haka, in koma za ka yi ka rage ma duka gashi nan. Ka ji? To wannan shine dai yadda za ka yi setting. In ka ga dama za ka kulle gurin. To nan kuma za ku ga yadda take ta tafiya. Wannan gurin gashi nan za ku ta gani har adadin ƙarshen waƙar zai tafi. Ma'ana yawan mintunan waƙar da sakannin da ke cikinta duka za ta nuna maka. Wannan shine a taƙaice ba tare da ɓata lokaci ba. A nan muka zo ƙarshen wannan darasi. Da Allah idan kun ji daɗi ku danna mana like, ku yi mana kuma share a sauran kafafen sada zumunta. In kuma bai burge ku ba sai ku mana dislike, sannan kuma ku yi mana comment cewar wannan darasin bai burge ku ba, ta haka mu canza wani kalar. A mun gode sosai da sosai, sai mu tara a wani bidiyo na gaba da za mu sake kawo muku wani darasin wanda zai ƙayatar da ku. Mun gode.